صل على الذي لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي حسسته بمحاسن سنب الكليم بها وحي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل على سيدنا محمد عدد في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. A karatunmu na baya mun fara da suratul Fatiha, inda muka yi suratul Falaki, muka yi Nasi, domin neman albarka da kariya da suke cikin wannan surori masu albarka. Yanzu kuma za mu koma cikin suratul Baƙara domin ɗora karatun tafsirin daga nan. Allah Ubangiji ya ba mu albarkacin Alkur'ani. Allah Ubangiji ya sa Alkur'ani ya cece mu. Suratul Baƙara, ita wannan sura mai girma ta Baƙara, ta ambaci siffofi na mutane masu jin tsoron Allah. Tana cikin surori masu tsawo waɗanda aka saukar a cikin Madina, kuma tana bayani akan shari'a da addini, da hukunce-hukuncen shari'a da tauhidi, da ibada, da mu'amala, da kyawawan halaye, da al'amuran aure, da saki, da idda, da manya-manyan hukunce-hukunce na cikin shari'a, da siffofin muminai, da siffofin kafirai, da munafukai, da bayin Allah, da kuma da suka imani da Ubangiji, da haƙiƙar Sannan ta yi bayani akan halittar Annabi Adamu, Abul Bashari, uban talikai, da labarinsa. Ta yi bayanin aikin hajji, ta yi bayanin umara, ta yi bayani addinin Allah da bayin Allah da waɗanda suka ba da gaskiya da Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله.